Billahi samil alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka, sannunku da ci gaba da kallo da sauraron shirye-shiryen tashar Muhasa a cikin wannan shiri na musamman mai suna Taskar Ramadan, wanda zai ke zo muku a cikin wannan shiri na Ina Kwana daga wannan tasha ta Muhasa, wanda kuma da yardar Allah sunana Awal Hussein Adam, wanda kuma muna tare da yar uwa abokiyar aiki Malama Abasiya a cikin wannan shiri. Malama Abasiya, barka da wannan lokaci.
Yawa, Barka ka dai, na fatan alkhairi da kuma yi wa masu kallon mu da sauraro fatan alkhairi.
To gashi kamar yadda aka yi wa wannan shiri lakani da Taskar Ramadan, cikin yardar Allah ana ta saura saura saura, gashi Allah ya nuna mana watan azumin Ramadana.
Haka ne.
Mai alfarma sarkin musulmi, sarkin Kano, duka an bada sanarwar ɗaukan azumin watan Ramadana. Ganin yadda aka ga jinjirin wata, gashi an fara azumin watan Ramadana. Tun ana ƙidaya saura kaza, saura kaza, saura kaza, gashi Allah ya nuna mana. Wanda kuma kamar yadda aka tsara maudu'in mu a wannan rana, za mu so mu zanta ne akan abin da ya shafi falalar wannan wata na Ramadana. Wanda kamar yadda ƙididdiga take bayyanawa cewa kusan al'ummar duniya da mabiya addinin musulunci, addinan da suka fi shura a duniya, addinin musulunci wani lokacin a sanya shi a matsayin addini na farko, wani lokacin a sanya addini na mabiya addinin kiristanci a matsayi na farko, wanda dai hakan yake nuni da irin adadin mabiya addinai. Wanda kuma addinin musulunci, wata ƙididdiga da wata mujalla ta bayyana cewa shine addinin da ya fi saurin karɓuwa a duniya, wanda sakamakon wannan azumi falalarsa, wato za a iya nuni da cewa kusan tunda mabiya addini masu yawa ne, dole a ɗaya daga cikin rukunan musulunci na azumi dole zai canja irin harkar gudanarwa duka, sai duniya ta motsa sakamakon shiga wannan lokaci.
Na'am.
Na'am.
Na'am, kamar yadda ka faɗa ne, wannan wata na da muke ciki na watan azumin Ramadan, wata ne da dukkanin, ko in ce dukkanin duniya, zaka ga kamar yadda ka faɗa ta amsa, saboda mafi yawan adadin addinan. Akwai masu addinin da yawa a addinin musulunci, kuma wata ne da zaka ga ko da masu wanda ba sa bin addinin, zaka ga akwai wani falala da girma da yake da shi da zaka ga su kansu suna girmama watan. Haka ne, kuma wannan wata ne da zaka ga duk lokacin musulmi, duk lalacewar mutum, zaka ga jikinsa yayi sanyi saboda falalar watan da alfarmarsa.
Haka.
Na'am, to don haka zaka ga watan gaskiya wata ne da ba zan iya kwatanta maka falalarsa da rahamarsa ba. Zaka ga jikin mutane dai gaba ɗaya suna cikin annashuwa, suna cikin farin ciki. Zaka ga ko aka kalla za yana cikin farin ciki a cikin wannan wata na Ramadan saboda falalar shi. To gaskiya ba abin da zamu ce wa Allah sai dai da muka ga shigowar wannan wata na Ramadan lafiya, Allah Ubangiji ya ba mu albarkacin su da suke, dan yana da albarkatai kala kala. Idan mutum ya tsaya yayi abin da Ubangiji ya faɗa a cikin wannan wata, to zai samu falaloli, ba ma falala ba, falaloli da yawa a cikin wannan watan. Allah Ubangiji ya sa albarkacin da ke cikin wannan wata, Allah Ubangiji ya albarkace mu da su, Ubangiji kuma ya yanta mu a cikin wannan wata da muke ciki, ya sa kuma kurakuran mu ka yafe mana shi.
Amin ya rabbal alamin. To Malama Abasiya, kamar yadda kika yi magana, kusan duka al'ummar duniya, daidai da mabiya addinai daban-daban da ba da na musulunci ba, a irin wannan lokaci sukan ga sauyi, abin da ya shafi gudanarwar kasuwancin su, abin da ya saboda ana rayuwa tare da musulmai da ba musulmai ba, tunda mafi yawa rinjayen al'umma da suke musulmai, sai a ga tunda sun sauya, dole mabiya wasu addinan su ma Haka ne.
su ga kowa ya sauya.
Sauye. Kuma irin wannan lokaci akan ga irin yadda malamai sukan yi wa'azi, akan ja hankali, dole dai ana buƙatar mutane su ƙara kusantar Allah subhanahu
Kuma abin da zai baka mamaki, zaka ga ko da ma wanda ba mabiyan addinin ba sun san cewa watan mai falala ne. Zaka ga ko da musulmi yana aikata wani abu a cikin watan Ramadan din, zaka ga wanda ba mabiyan addinin ba, zaka ga yana kai a wata Ramadan din na zaka yi kaza, zaka yi kaza, saboda falalar watan. Yana da falala, yana da albarka, yana da falala da dole idan duk ko baka addinin musulunci zaka ji a jikinka cewa lallai ana cikin wata mai falala.
Haka.
Haka ne.
To akwai batu na irin yadda ake buƙatar al'umma su ƙara kusanci ga Allah, abin da ya shafi karatun Alƙur'ani, abin da ya shafi azkar, addu'o'i, daidai da ku 'yan uwa mata, kusan yanayin harkar gudanarwa ku ta cikin gida takan sauya, kuma kuna ƙudurta cewa kuna ciyar da masu azumi wajen yin sahur, wajen buɗe baki, duka kusanci ne na Allah. To wani irin kamar jan hankali ko shawara zaki bayar ga iyaye mata na ganin cewa an ƙara dukufa?
Wallahi wannan watan Kawai duk wanda Allah Ubangiji ya nufa ya ga wannan watan, kawai abin da zai fara yi ma ya gode wa Ubangiji. Saboda wata ne da wani ya zo dab ana igo ba za a ɗauki azumin nan, zaka ga an rasa shi, babu shi. Wata ne mai alfarma, mai albarka, da idan har Ubangiji ya kawo ka wannan watan, to kai ƙoƙari ka ga ta wani hanyoyi zaka bi kai ma ka samu falalar watan. Kamar mu yadda ka faɗa, mu mata, mu gaskiya zaka ga a cikin gida muka fi samun wannan falalar da me zan ce a cikin watan, a cikin, saboda a cikin gida idan baki da 'ya'ya ko baki da wannan, zaki tashin sahur tashi ki da ba lalle ne kina tashin darba ko kina sallah ko me, amma wannan tashin sahur din da zaki tashi ki tashi mai gida, watakil a cikin daren nan ki tashi ki ɗora abin sahur ki menene, shi ma babban aiki ne mai falala da idan mace ta cire ganda ta yi shi za ta samu falala mai ɗimbin yawa a cikin wannan watan. Ka san akwai matan da a cikin wannan watan zaka ga ana ta samun matsaloli saboda rashin daman ba a saba tashin asuban ba. To sai suka kaman takura ce a tashi a tashi mai gida a yi sahur a mai, sai kaga ana ta samun matsaloli. To idan mace har ta dage ta cire ganda, to wannan abubuwan ko da biki komai ba, Ubangiji zai duba ki akan wannan. In kin yi tsakani da Allah, kin tashi kin kyautata mai gida, kun yi sahur ɗin nan, to a wannan lokaci zaki samu falala sosai. To kin kaga yana da kyau kenan mata ko a nan ɓangaren su dage. Sannan akwai kuma al'amura na shan ruwa wanda zaka ga yawancin mata da yawa zaka ga an faɗi a nan. Kin tashi kin yi ibadar ki, kina ƙoƙarin Ubangiji ya baki falalar watan, kuma sai kaga kin zubar da damar ki da nan. Sai kaga ana ta yawan faɗace faɗace da mazaje, kaga an rasa samun masalaha, yawa abin da ake so, saboda shi yana son ga lokacin da yake so ya dawo ya ga komai kin shirya mai shi da yake buƙata, ke kuma kina ganin bata lokaci ne ki gama abincin nan da wuri ya zo ya ɗauka. To kaga a nan kin yi abinki, kina neman ki samu lada, kina ta addu'a ko kuma kina ta karatun Qur'anin, kuma nan kuma sai ku yi ta samun matsaloli da mai gida, wanda kuma sai kaga an zo an samu abin da ba a so. Yawa, to dai yana da kyau gaskiya mata a wannan lokacin ki tsara wa rayuwarki cewa da sahur ga abin da ya kamata in yi, ga kuma lokacin da ya kamata in tashi mi sahur ba tare da mun makara ba. Shan ruwa kuma, idan ki san mai gidanki yana dawowa da wuri, ki san yadda zaki tsara lokacin da zai zo daidai lokacin, ba sai kin bata mai rai ba kafin ya zo kin gama shirya komai, yana zuwa kawai sai dai ya ɗauka. To kaga za a samu, me zan ce, za a samu kusanci da daidaito tsakanin ma'aurata, ba a dinga samun fadace fadace ba. Kasan ana yawan samun saɓani wallahi wannan wata, ga wata ne dai mai alfarma, amma sai kaga wannan abubuwan wallahi na shan ruwa sai ga yana ta bawa ma'aurata saɓani, yawwa, ana ta samun saɓani.
Guda, Malama Abasiya, akwai batun da ya shafi ciyarwa, tunda daga cikin falalar azumin watan Ramadan.
Gaskiya ne.
So tari al'umma musulmi sukan amfani da wannan dama wajen ciyarwa da mabukata, gurin wani ma ba mabukaci ba ne, amma an hada abin shan ruwa sai a bayar a ce ka sa albarka domin samun wannan lada. Zaki ga a gefe guda kuma akwai waɗanda dole akwai buƙatar kira a gare su, suna da wadatar amma kuma ba za su iya ciyarwa yadda ya dace ba. Kin ga wannan wata mai falala mai albarka, ganin cewa ana samun ninkin lada a irin cikinsa, san samu a ce su ma sun yi nazari da irin yadda duniya ta canja wajen ciyarwa da kusantar Allah, su ma sun yi irin wannan aikace aikacen alkhairi.
Kamar yadda ka faɗa, Malam Awal, mace tana da gagarumar gudunmawa da za ta bayar gurin ciye wannan. Idan kika ga gidanki ba shi da halin da zaki ce ya ɗauki nauyin ki yi kuɗan kunin nan a cikin gida, ko kuma ki ɗauki nauyin abinci da zaki na shan ruwa, to a unguwa ku dai ba za ki rasa ɗan almajiran da za ki ɗauki nauyin mutum ɗaya ba. Wanda kika ga yana da rauni, wani ƙaramin yaro ne, idan ya kai azumin ba shi da inda zai je ya sha ruwa, yawwa, sai ya laluba, sai ki tuntuɓi mai gidanki ki ba shi shawara cewa domin kuma ku samu falalar ciyarwar da ake, sai ma su ki tuntuɓi mai gida cewa ina buƙatar ka sahale min, zan dinga ba da sadakar abinci ko da mutum ɗaya ne. Idan kuma kin ga mai dama ne, yana da damar da zaki iya ɗaukan wani abinci ma na musamman ki ɗauka, domin ba sai almajiri ba, a makotan ki ma zaki ga an sha ruwa, wani ba shi da yawa, wani ba shi da abin da zai kai cikinsa, ko kuma wani ba shi da ƙarfin da zai ci ya ƙoshi. To ko makotan ki tun nan wata kusa tafi kusa, ki duba ki ga a makotan ki waye kamata a ce kin taimakawa. Wani kuma zai yi abincin yana sha'awar soye-soye, Malam Awal, ba shi da damar da zai ci wannan kayan soye-soye. To ke kin yi wannan, kin yi wannan, kin yi wancan, sai ki gaya zaki ki nemi izinin mai gida, yawwa, ki kai wa makotanki.
Domin ki sauke an yi zumunci, na biyu
kuma kin sauke haƙƙin makotaka.
Haƙƙin maƙwabtaka sosai kam.
To kin ga kaga mace tana da gudunmawa sosai da za ta bayar a wannan wata na Ramadan domin ta ga ya za ta yi su samu ladan ciyarwa a wannan watan.
To malama, baya ga wannan batu, akwai irin malamai da suke ci gaba da jan hankali wajen ganin an Yi abin da ya dace a wannan wata na Ramadana. Gashi nan mun janyo irin batutuwan da kusan haka malaman suke bayani a kansu, wanda dole a wannan gaba ya kamata mu sada su masu kallon mu da sauraron mu dangane da malamin addinin Musulunci, Malam Yahaya Umar, limamin masallaci ne na Kofar Gadon Kai a nan jihar Kano, wanda shi ma ya mana ƙarin haske dangane da abin da ya shafi falalar watan azumin Ramadan da ninkin ladan da za a iya samu sakamakon aikata aikin alkhairi a wannan wata. Dole mu ba su da dama malam ya yi bayani, wanda kuma idan ya yi daga bisani sai mu dawo mu dora daga inda muka tsaya. To masu sauraro da masu kallo da sauraro, da fatan za a saurari malam, daga bisani kuma sai mu dora.
وصلى الله على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين الطاهرين. Bayan haka, ina taya 'yan uwa musulmi a ko'ina suke faɗin duniya murna ta nan da 'yan kwanaki 3, insha Allah, ko 4 ne, watan Ramadan zai riske mu in Allah ya yarda. To ko shakka babu, wannan wata ne mai alfarma, wannan wata ne kuma mai fadala, wata ne da Allah ke kankare zunubai da yawa, wata ne da Allah ke ɗaga darajar waɗansu, wata ne da Allah subhanahu ta'ala da cikin falalarsa da karamcinsa, duk abin da in an baka lada ana baka 10, to wannan za a baka lada 100 in kai shi. Wata ne da ake so mutum yadda zai azumci, yadda zai kame bakinsa, to ya kame ko ina daga cikin gaban jikinsa, ya zama cewa sara sa'iman, shi ya zama da mai azumi gaba ki da. Misali, in ka kame bakinka, to ana so kame idanka da hannunka da kafarka da dukkan gaban jikinka ne gaba ki ɗaya. Alƙur'ani ya tabbatar mana cikin wato Suratul Baqara, Allah na cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Ya ku da kuka imani da Allah da manzon Allah da ranar kiyama, ku sani fa an wajabta muku azumi kamar inda aka ji wajabta wa al'ummai kafin ku, Yahuda da Nasara. Allah ke cewa ayyamun ma'adudat, dan kwanaki ne yan kaɗan. To kaga, wanda ya riski wannan azumi, me ya kamata yi? Lokacin da aka ce maka an ga azumin nan, sai ka mai da hankali ka ɗauka, kar ka dakata mutane masu son zuciya. Mutum ce azumin rediyo ne ko azumin talabishin ne, amma duk labarin duniya nan ya dace a faɗa rediyo. Wani ma da kansa ma zai kamo ma ya ji. Amma na ibada da aka ce wato an gani an ga wata, ya ƙi ɗauka. To wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Ana so lalle mu raya daren wannan azumi da ibada da yawan salloli da yawan nafilfilu. Ana so ranar azumin kuma mu gina ta da karatun Alƙur'ani da yawan sadaka da yawan sada zumunci. Duk abin da kai ninninka maka Allah subhanahu wa ta'ala zai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin hadisi, wanda ya azumi rana ɗaya dan Allah, to Allah zai nisanta shi da wutar jahannama 70 kharifan, kamar tafiya shekara 100. To ya kuma wanda ya azumin kwana 30 kuma, a sa'a kuma ya yi azumin da ya kamata. To ko shakka babu, muna nasiha ga 'yan uwa da mu kama gabaki ɗaya mu dage wannan dama da Allah ya bamu mu yi amfani da ita ta yi ibada. Mutum nawa ka sani bara da shi ku azumi, amma babu shi ya tafi. To kai da Allah ya ba dama kada su wannan wata ka zo, ba dabara ka bace, ba ƙarfin ka ba ne ba. Da haka sai a dage da ibada da yawan salloli da yawan sadaka kamar yadda muka bayani. Akwai wani abu da yake ina ganin yana faruwa cikin azumin nan da yawa, sai ga mutane suna yawan fushi da yawan faɗa, ko azumin da ya kawo ka, wanda ya ji yunwa sai kama faɗa, kama fushi da sauransu. To shaiɗan yakan zo ya ingiza mutum. To kar ka yarda da wannan. Har ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan mutum ya nemi ka da faɗa ko takale ka, ce inni sa'imun, ni mai azumi ne. Saboda haka kan titi na ga ana ta rigima, ana ta tashi hankali, duk shaiɗan ne ya zo shi cikin lamarin mutane. To don haka sai a kame baki, a kame ido, a kame hannu. Daga cikin falalar wato da take riskan mutum a watan Ramadan, wanda Allah masa baiwa cewa shine ƙoƙari in so samu ne a rana ya haɗa abu huɗu. In dai ka haɗa abu huɗu nan, to ka samu aljanna. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye sahabbai ya ce, "Man asbaha minkum sa'iman?" Waye waye gari a cikin yana mai azumi? Sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai ya ce, "Ana ya Rasulullah." Ya ce, "Ni ne." Sai manzo Allah sai ƙarta da cikin sahabbai, "Man aada minkum maridan al-yawm, ko al-yawm?" Yau waye ziyarci mara lafiya? A'a. A cikin sahabbai sai Sayyidina Abubakar ce, "Ana ya Rasulullah, ni ne ya manzo Allah." Sai ce, "A'a. Man at'ama miskinan?" Waye ci da miskini kuma yau? Duka dai Abubakar radiyallahu anhu ce, "Ni ne." Man ittaba'a janazatan? Wani ne kuma ya je aka kai matacce da shi makabarta? Abubakar ce, "Ni ne ya Rasulullah." Manzo Allah ya murmushi.
Yace majtama'a fi mri'in, majtama'a fi mri'in, fi mri'in, majtama'a fi rajulin aw kama qala sallallahu alaihi wasallam illa dakhala janna. A hudun nan ba za su haɗa kan mutum a rana. Kai a kawai gari kana mai azumi, sannan ka je ka duba mara lafiya, sannan ka ce da miskini, sannan kuma ka je kuma makabarta. In dai ka haɗa wannan abin a rana, to kai ɗan aljanna ne. In dai ka haɗa wannan, to kin ga wance kaga ya kamata duk mai azumi a Ramadan ɗin nan ya ga ƙoƙari ka cewa da izinin Allah ya samu wannan, kuma za ka samu ɗin, tunda kullum mutuwa ake. Dama kuma magana miskini gashi nan sun fi dubu a kewaye da kai, marasa lafiya ga sun kewaye da kai. Wataƙila dai za ka iya samu dai zai wahala ce dai ka samu, wato ka sami uku ka rasa ɗaya, musamman a ce ko mutuwa, amma ita ma ake kullum. To da cikin falalar watan Ramadana, mutum a kewayawa asibiti yana bayar san bayan Allah, wani azumin ma baya iya saboda halin rayuwa, to a taimaka waɗannan wanda ba su iya ba. Wani yana kwance a asibiti, ka je ka ziyarce shi, ko ba ka san ba ɗan uwanka ba ne ba. Miskinai ga sun kewaye ka, a shirya su abinci a ranar. Sannan ko makabarta ma ka je, misali ka je ka yi musu addu'a, sannan ka fito wannan ka dawo gida, ka sa za ka samu wannan falalar manzo Allah ke faɗan ka in ka ta a rana, to kai ɗan aljanna ne. Daga cikin falalar watan Ramadan ana so yawaita addu'a. Kowa ya san da al'amura suke damun mu a ƙasar nan yanzu da mai gidajen mu, to ka riƙa nacin addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi haka minbari, sai aka ji annabi ya ce amin, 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 amin. Daga ciki sai sahabbai ce, ya Rasulullahi, ma ka minbari mun ka ce amin, amin. Sai ce eh, Jibril ne ya zo same ni ke cewa duk mutumin da daga cikin abubuwa, duk mutumin da daga cikin abubuwan da wato muhallin shahidi point da muke so mu a nan gurin, sai manzo Allah ce, sai Jibril ya ce, Jibril ya ce da ni, duk mutumin da Ramadana ya zo har ya fita bai wani aiki na gari ba za a yi magafara, to wannan ya faɗa wata jahannama, a can cikin jahannama da shi, saboda wata ne na falala ana wajen rahama. A shekara da kuskure ne mutane za su raɓa lokaci wurin kalle-kalle da bai da amfani, ai ta bacci, ai ta surutai. Da yawa mutane ba su da yawan ladan azumi sai yunwa da kishirwa. To wa bi hadha qadar kifaya, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.
To malama, barkanmu da dawowa. Gashi kin ji dai yanayin bayanan da malam ya a cikin wannan shiri. Ya taɓo batutuwa da dama, ya faɗo ayoyi da dama da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam wanda dole
Muhimmancin riskar azumin ma da kai gashi nan Ni'ima ce da ka samu, da kuma yanda ya kamata a ce ka ribanci watan da karatun Qur'ani da zikiri.
Haka, ni'ima ce.
Sannan kuma akwai jan hankali da yayi na mata, ya kamata a ce kar a kwanta a ce bari a rage lokaci bacci. A kwanta bacci a ce za a rage lokaci a ƙi ribatan watan. Kaga wasu matan ma fa zaka ga a wannan baccin ne yake hana su a tashi ma a aikace aikacen da ya kamata a yi, har a makara a zo ana samun saɓani. Sannan akwai kuma wani ɓangaren na kalle kallon waya. Wani zaka ga kawai waya, fina-finai zai turo a wayarsa wai dan ya rage lokaci, dan ya rage yunwa da zai ke ji na azumi, maimakon ya samu karatun Qur'ani ko ya
Canjin ma da ake batu na duniya shi bai canja
ba. Shi bai canja ba. To gaskiya malam yayi jan hankali sosai wanda ya kamata a ce gaskiya mata da maza an yi amfani da wannan faɗakarwar da ya yi domin a gyara.
To baya ga wannan, kamar yadda kika bayyana mana cewa babbar dama ce da Allah ya bawa bayi na ganin wannan lokaci na azumin watan Ramadana, wanda kuma gabanin wannan lokaci kusan kowa na da ɗimbin buƙatu. Wani zaka ga yana fatan lafiya yake nema, wani aure yake nema, wani haihuwa yake nema. Ai riba ce da Allah ya kama lokaci da Allah ya buƙaci kai roƙa Allah ya amsa maka.
Wato malam
Kinga kamar ai kamar dama ce na ganin cewa an yi addu'o'i na ƙasa ta samu zaman lafiya, na ganin an samu sassaucin tsadar rayuwa. Wani irin shawara zaki ba wa al'umma na ganin an yi amfani da wannan dama wajen
Awal, abin da zan ce gaskiya akwai mutane da yawa, mata da maza, da suke barin damar su a wannan wata na Ramadan, domin wata ne kamar yadda muka faɗa mai falala kuma da Allah Ubangiji yake amsa bukatun al'umma, musamman mata da zaka ga mace ce za ta iya ɗaukan kafa ta je gurin malami don ya biya mata bukatunta. Amma a wannan watan idan har mace ta tsaya ta duba bukatunta, mace ta fi, ko in ce ta fi maza, mafi akasarin mata sun fi maza matsaloli, saboda mace in namiji yana matsala ita ce, matsalar 'ya'yanta ita ce, matsalar zaka ga mace ta fi ɗaukan matsaloli a kanta, yawa tarin matsaloli a kanta. To maimakon ki je kina ya zaki ko kina ɗora kanki hawan jini ko mai, wannan wata ne na falala da alfarma da zaki zauna ki hana idon ki bacci, a rage bacci, a rage kasala, a roki Ubangiji, Ubangiji ya yaye miki idan har kin yi naci. Shi Ubangiji Mai ansar addu'a ne, kuma yana buƙatar juriya da naci a addu'a. Idan har kin dage kin yi addu'o'in da ya kamata, kin hana idan ki bacci, Ubangiji mai amsa addu'a ne a cikin wannan wata na Ramadan. In Allah ya yarda za a samu abin da ake so. To don haka mata a rage wannan kasalar, ko kuma a ce da rana bari a kwanta a yi bacci, ai ko ai kalle kalle. Wallahi lokaci ne da ko ba za ki sallah ki karatun Qur'ani ba, ki dinga zikirin Allah, kina ambatan Allah, Ubangiji zai duba buƙatar ki da niyyar ki, ya biya miki bukatun ki na alkhairi.
Sosai kam, kuma Kamar yadda tun da fara muka ambaci cewa zaki ga kowa da ɗaiɗaikun bukatunsa. Wata zaki ga ɗa ne a gida ya addabe ta da rashin ji. Irin a faɗa ya ƙi jan magana, wannan batu lokaci ne da ya kamata a dage, iyaye maza, iyaye mata, wajen addu'o'i, sanya 'ya'ya a cikin addu'a, Allah Ubangiji ya shirya.
Ai shi yasa na ce maka mata
Faɗan daba da yake yawaita a jihar Kano da wasu sassa
ga abubuwa ga rashin tsaro, duk gashi nan abu ne da ya shafi unguwanni. Da gashi nan rashin tarbiyya da ya addabi iyaye, gashi nan zaki ba ɗanki tarbiyya amma yana fita za ta lalace saboda Abubuwa ne sun riga sun shigo unguwa.
Zai abu na daban.
To ya kamata dai gaskiya ya kamata a tashi iyaye. Kuma abin da mata ba su sani ba, Malam Awal, a ɓangaren ibadan nan, akwai namijin da idan har kin dage, kin jajirce, zaki iya tashi shi ki ribace shi, ku yi addu'a, ku yi addu'o'in tare, ku sami ni'imar Ubangiji. Akwai namiji da idan biki tashe shi ba, ba zai tashe ki ba, kuma ke ma ba za ki tashi ba. To kaga ƙalubale ne ga mata su rage, su hana idan su bacci, su tashi. Idan kin san mijinki idan mai saukin kai ne, zaki iya ribata shi da wannan wata da falala, ku roki Ubangiji ya biya muku bukatun ku da kuma inganta rayuwa da zamantakewar auren ku.
Sosai kam. Zamantakewa.
Eh, gaskiya ne.
Kusan akwai abin da ya shafi da kika taɓo shi yanzu haka, na irin akwai wanda zaki ga Allah ya bashi damar bibiyar abin da yake na daidai, wani kuma aka san haka, musamman ma zamantakewa ta auratayya. Wata mace shan ce jajirtacciya, mai gidan shi kuma akwai sanyin jiki, wani kuma mijin ne mai himma, mace can kuma babu himma. Tunda kusan a irin wannan lokaci zukata na karaya na ganin cewa kowa zai koma ga Allah, a kusanci Allah 100%. Wanda ya san abokin zamansa yana da rauni, dole shi ya kamata ya karfafe shi na ganin cewa ki tashi mi kaza, ki tashi mi sallah. In kuma shine ita za ta tashe shi, a tashi a yi, a tashi 'ya'ya a yi, a roƙa wa gida albarka.
Gaskiya ne.
Da zarar an samu dace a irin wannan lokaci, musamman ma yadda zaki ga akan kasafta goman azumi, goma ta farko rahama, goma ta har a zuwa goman ƙarshe da zaki ga ake dacewa da wannan dare na Lailatul Qadari, wanda idan mutum bai saba ba tun daga goman farkon nan wajen dage zamtse wajen yin ibadu, goma ta tsakiya zai jira ta, kuma san yadda ake mata kirari a al'ada Hausa, ana cewa goma ta wuya. Sai ki ga mutane sun karaya, an kasa jajircewa har a zo goma ta ƙarshen ba a yi abin da ya dace ba.
Haka ne, zaka ga wasu tun da farkon ana ɗokin azumin, ana goma ta marmari, zaka ga rimi-rimi an fara ɗauko ibadun, ana Ana sallar dare, ana menene, amma sai kaga an kasa ƙara shi ƙarshen watan, wata ɗaya ne.
Ana sallar dare.
Kuma akwai abin da zai baka mamaki, Malam Awal, zaka ga wani watan Ramadan ɗin nan gaba ɗaya zai dinga aikata abin alkhairi, zai yi ibadun. Maimakon shi wannan watan azumi, yadda muka ji malamai suna cewa karɓar aikinka, cewar an karɓi aikinka shine ka ɗore da abin alkhairi da kake yi, ko alamomin yawa an karɓi aikinka.
alamomin an karɓi aikinka,
Amma wani an aka samu ya kai Ramadan ɗin nan yana aikin alkhairi, to an yi babban wannan, me zan ce?
Nasara.
Nasara. To amma watan Ramadan din yana wucewa, zaka ga kaman ba a yi Ramadan da shi ba.
Ya hayya.
To kaga yana da kyau idan an ɗauki ibadun nan ana ta faɗarkarwa a ibada, a tashi a roƙi Ubangiji, a gane cewa Ubangiji ya karɓi aikinka, ka daure ka ci gaba da aikin alkhairin ka, ko da baka ɗauka duka ba, abubuwan da kake ka ƙoƙari kaga ka rage. Kana ragewa, in wani Ramadan din Allah ya kai ka da rai da lafiya, kana abu 10 wanda ba a so. Wannan Ramadan din ka rage ɗaya, wani Ramadan din a haka sai kaga Ubangiji ya taimake ka ma gaba ɗaya ka dawo mai Yawa, ka canja rayuwarka.
canja.
To kaga yana da kyau dai ba wai Ramadan din ta wuce ka daina abin alkhairi da ka ɗauko rayuwarka ba.
To a wannan gaba, musamman ma al'ummar jihar Kano, wajen makon da muke dab da shiga Ramadana, an sami ibtila'in tashin gobara wanda al'umma da dama sun tafka asara, wanda kuma dole abin da suke da buƙata a irin wannan lokaci addu'o'i. Ka yi asara wajen gobara da dukiyarka ta ƙone a irin wannan lokaci, ko dukiyar wani mai gidanka, ko kuma al'umma dai an yi asara da yawa. Lokaci ne da ya kamata nan ma a dage da addu'a cikin Ramadanan nan wajen ganin Allah Ubangiji ya mayar da alkhairi. Dukiya ce da ta riga ta salwanta, wani tun daga haka ya karya kenan. Dole in dai ba komawa ga Allah da addu'o'in ba, wani kafin jarin nasa ya dawo sai kaga wani ya ma kare, ganin cewa shikenan ya karye kenan. Amma tun da Allah gafurur rahimi ne, Allah majikan bawa ne, watakila irin wannan lokaci na Ramadana aka dukufa da addu'o'i da fata, irin Na tallafi na gwamnati, sai ki ga mutum ɗan kasuwa da ya yi wannan mummuna asara, Allah ya sa ya farfaɗo abubuwansa na kasuwanci zuwa ga bayan azumi, ya ga sun daidaita kamar yadda ake da buƙata.
Gaskiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu ne musu fatan alkhairi. Kuma abin da mutane suka kasa sani cewa zaka ga mutane wasu ba su damu da yi wa 'yan uwansu addu'a ba. Wani kawai tunaninsa kansa zai yi wa addu'a, idan wani ya shiga bala'i ba za ka taimaka mai da addu'a ba. To yana da kyau dai gaskiya a tallafa wa da 'yan uwa addu'o'i na samun mai zan ce wani asara da suka yi, Ubangiji ya mayar musu. Kuma kai ma idan kai wa wani addu'a, kanka kake wa, kaman kanka kake wa, domin in kai wa wani addu'a, cikin bital malin ayyukanka na alkhairi ake jefa addu'an nan, saboda kai ma Allah ya dube ka a gaba. Na'am.
To Allah Ubangiji ya kawo mana ɗauki. Kusan dai duba da yanayi na lokacin da aka tanadar wa wannan shiri ya fara harara ƙarshe, jan hankalin da muke ƙara yi wajen yin amfani da wannan dama wurin roƙa wa ƙasa zaman lafiya wajen faɗace-faɗacen daba da ake fama a wannan jiha ta Kano, ganin cewa ana ta ci gaba da addu'o'i unguwanninmu su zama aminci da zaman lafiya. Sa'annan kuma watakila azumi ɗaya za mu iya riska kafin a yi babban zaɓe na ƙasa baki ɗaya, wanda shi ma lokaci ne da ya kamata mu yi addu'o'i na ganin cewa mun samu shugabanni na gari wanda za su ji kanmu, wanda za su kawo sassauci a ƙasa. Duba da yanayi na lokacin da aka tanadar wa wannan shiri, dole anan ya kamata mu sallama da masu sauraro a cikin wannan shiri na Taskar Azumi.
Azumi, na'am.
Malama Abasiya, godiya ta musamman, dole anan ya kamata mu sallama da masu sauraro.
To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Godiya ta musamman ga mahukunta da jagoran tashar Muhasa da dukkanin waɗanda suka tallafa wannan shiri ya zo gare ku. Sunana Awwal Hussein da yar uwa abokiyar aiki Abasiya Musa Adam muke muku fatan alkhairi da fatan za ku tara a shiri na gaba. Mun bar ku lafiya.